ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 21 ga watan 8, shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilatu Shaykh Salihul Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasin mu na 96, kuma da yardar Allah subhanahu ta'ala za mu tashi ne a sabon babi, babun fi ahkami salatil kusuf, babin da zai magana akan hukunce-hukunce da suke tattare da sallan kisfewar rana, kuma a ƙarƙashin babun, a ƙarƙashin kitabun sala. Malam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah madaukakin sarki yake cewa huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an, Allah shine wanda ya sanya rana ta zama haske, wal qamara nuran, ita ma wata ta zama haske. Ma'ana in an ce abiya wal nur, haske ne amma mabambanta. Haske na abiya ya fi na annur. Haske wanda yake kamar na rana shi ne ake kira abiya. Haske kuma irin wato na wata shi ake kira annur. Ma'ana na mun san hasken rana ya fi na wata. Dan haka wa qaddarahu manazil, kuma Allah ya sanya musu wato mazaunai. Shi wannan wata akwai gurin mazaunai da Allah ya sanya masa. Mun gane ko? Kuma Allah ya haka ne lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya sanya mana rana ne da wata domin mu rinka sanin kwanaki. Da rana ake gane yawan kwanaki, da wata ake yawan gane, ake gane watannai da kuma su shekara da sauransu. Duk Allah ya mana ne wannan cikin ni'imarsa. Inda Allah ya ga dama sai bari mu zauna kara zuba, ba maganar lissafin shekaru, ba ka san shekara nawa, kullum kana zaune cikin ba wannan basirar. To amma cikin kaddarawa Allah da ni'imarsa ya sanya mana rana da wata a matsayin abin da za mu iya gane watanni, shekaru, kwanaki da sauransu. Duk wannan yana daga cikin ni'imar Allah. Malam Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halarci wannan ni'imomin na dare da rana da wata da taurari da sauransu, duk waɗannan, musamman waɗannan da aka ambato a nan na rana da wata, Allah bai sanya mana wannan da yadda ya tsara su, bai halicci wannan ba sai dan gaskiya. Ba da kawai ya halicce su ne kawai don abin wasa kawai kara zuba ba wani amfani ba. A'a, akwai hikima a ciki, kuma akwai wato ya yi ne don tabbatar da kowa ya gane rububiyarsa. Don duk mutumin da yake da hankali ya duba rana da wata ya san babu magana cewa eh su suke gudanar da kansu ko kuma Wani ne daga cikin halittu wanda ba Allah bai iya samar da su, domin in wani ne daga cikin halittu yaushe ya samu? In yanzu kana ganin shi, to ai an yi lokacin da ba shi. In kuma da kai kana ganin yanzu ka ji labarin shi ne, to me yasa yanzu ba shi? Yanzu da ba shi kuma sun daina gudana. Kaga lalle wanda ya nuna rububiyan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne kadai Ubangiji wanda yake ya halicci kowa da komai. Lalle wanda yana tabbatar da wato rububiyan Allah, ma'ana kaɗai ta Allah da ayyukansa, cewa Allah kaɗai yake samar da waɗannan. Da haka wannan yana daga cikin ayoyi kuma da ake gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. Allah bai halicci wannan dan wasa ba. Yufassilu ayat, Allah ya ce ana wato rarrabe muku ayoyi, mun gane ko me liqaumin ya'lamu, li yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamu, ana rarrabe muku waɗannan filla filla ya zama to aya gare ku, amma fa gawa ga waɗanda suke masu sani. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin suratul Fussilat, yake cewa min ayati al-layli wan nahar wash-shamsi wal qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah madaukakin sarki yake cewa yana daga cikin ayoyin Allah dare da yini da rana da wata. Waɗannan ayoyin Allah ne waɗanda suke manya, waɗanda suke da fili wanda muke iya ganin su, domin halittar sammai da ƙasai da waɗannan manya-manyan halittu na yini, dare, rana, wata, abu ne waɗanda suke na fili wanda ɗan adam yana iya ganin su kuma manya. Domin yanzu ne ka kawo wata halitta da take doron duniyar nan wanda kai yanzu ka iya gani, ka kaddara ka ce to akwai wanda ta kai ita kanta duniya a yanzu a iya ganin ka na yanzu. Kaga duk abin da yake ciki wanda mu yanzu muke ciki yana cikin duniyar ne. Duk wani abu da za ka gani mai girma ya baka wani abin nan yana cikin duniya ne. Ita kuma wannan duniyar ba wata komai ba ne ma a cikin duniya, a cikin sauran duniyar, domin sauran sun fi da girma. In ka je sama da take sama ta ɗaya ta wuce wannan, kuma duk yanzu wannan duk tsalle-tsallen da ake ba wai magana an je asalin sama ta ɗaya ba ne. Mun gane? Eh, duk wannan da aka je turawa su ce sun je duniyar kaza, a'a, wasu abin nan ne duk yana cikin wannan bai kai asalin sama ta ɗaya ba. Da za a ce yanzu misali in an daura mumuni mala'iku, ko kuma an daura ɗan adam mala'iku suna tafiya zuwa da shi, in sun je sama ta ɗaya su kwankwasa, ran mumuni ne za a bata ta wuce, in kuma ba na mumuni ba ne tun a wajen ba za a bata ta wuce ba. Shine Allah ya ce ne hatta ya tajaddama fi samil qiyas, ba za a bata ta wuce ba in har kaga ran wanda yake ba mumuni ba ko fajiri ko kafiri ta wuce, to sai dai in raƙumi zai iya shiga ta kafan allura, ga ko ba rana. Ma'ana ba ma sun kai can ba ne ballantana a ce ko duk a ce sun kai irin su Baitul Izza, ɗakin Ka'aba, ɗaki da ake bauta wanda yake sama ta ɗaya wanda yake saitin Ka'aba. Duk wannan tsaye turawa da menene da fasaha su duk a wannan sararin duniyar ne na nan bai iya kaiwa can ba. Mun gane? Eh, ita ma wannan ranar da muke gani duk ba wai da za ka ji an ce maka tana sama ta kaza, duk waɗannan ko a ce maka duniya kaza, duniya kaza, duk na wannan kimiyyar duk a ƙarƙashin wannan duniyar ne da muke ciki. Ba ta ƙetare can ba, ba ta je sama ta ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na bakwai ɗin nan ba da duk aka ƙetare da manzon Allah. Duk wannan a ce duniyar kaza, duniyar kaza na kimiyya da fasaha, duk za ka ga sun ce sun je duniyar kaza an yi mai, duk a cikin wannan ne. Mun gane? Eh, kuma ranar da kake gani tana can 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 ne. Haka waɗannan watannin ƙanƙantar da kake gani, aka ce wata daga cikin watan mata inda za a kawo ta, ta riga ta ninninka wannan duniyar da sararin wannan duniyar da mu Faɗi ga wanda yake ba abin zurfafa ba ne misali, amma dai nan ya nuna maka girman Allah, kamar da Allah ce yana daga cikin manyan ayoyin Allah sammai, mun ga halittar sama. Da haka lallai wajibi ne mu sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu daga cikin halittu duk da za ka ga mun yi wannan tsageranci da mu da aljanu da aka ɗaura mana aiki a kan duk in muka duba ba mu ne manyan halittu ba a cikin malolin duniya. Za ka samu mu waɗansu ƙananan halittu ne. Akwai halittun da an yi su sun biyu ya ga ci kawai Allah ya ɓoye mana su, mu iya sarrafa su. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin aya, la tasjudu lish-shams, kar ku kasance masu sujada ga rana, ma'ana masu bautar rana, kamar yadda a yanzu akwai masu bautar rana tun a wancan zamani, wasu rana suke bauta mawa, mun gane. Da haka kaga to wanda ya wayansu ma da suka bauta ma abin da bai kai rana ba, ai bai ba ka aula da ma rana. Da yanzu ka samu sai ka ga wani kana ganin ya kware ya shi fa kirkiro kaza ya kaza ya kaza, sai ka je ka samu yana bautar ma bera ne ko sa ko wata ƴar halitta ko maciji ko ga su nan su abin bautar su kenan. Tunda shi dama Allah bai bar rai haka. Allah ya ne programming ɗin ran ɗan adam da aljani, dole ne sai sun yi bauta, sai sun bauta ma abin bauta. Ya rage ko su bauta ma na asali wanda ya cancanta, ko kuma su bauta ma wanda yake ba lada sai azaba da hasara da ɓata lokaci. Hatta rai ma mutum ya bauta ma san zuciyar shi. Ko Allah ya ce baka ga masu bauta wanda suka mai da son zuciyarsu abin bautarsu ba? Shi ma bauta ne, abin da ran shi take so to shi zai aikata, bauta ne. Dama menene abin da Allah, menene bauta? Kullum ma yuhibbu Allah wa yarda, abin da Allah yake so ya yarda da shi. To shi ma yanzu abin da zuciyar shi take so ta yarda da shi, shi zai bauta, abin da zai aikata kenan. Maimakon ya bauta ya yi abin da Allah da yake so ya yarda da shi, to ya sai abin da son zuciyar shi yake so ya yarda da shi. Kaga ba a bar ɗan adam ba sai ya yi bauta. Wannan ba bauta wanda ta faɗa a ne kaddara mai kauni shari'i kenan, amma wanda ta kauni kadari wanda yake ba makawa ko ka ko ka zo sai ka yi. Akwai bautar da a haka Allah yake son kai, ko ka ki ko ka so, wannan Allah bai attachin lada da zunubi da shi ba, amma ko ka ki ko ka so a haka za ka yi. Yanzu ko ka ki ko ka so, yanzu ka ce kai yau tunda ma Allah yana son kai tafiya da kafafunka ne, kai yau da hanci za ka yi tafiya, kai yau ka gani ba ka isa ba, ko mun tsagerancin mutum. To kaga ashe lallai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma ka ce bayan gida, ka ce kai yau ba ka isa kai ba, magani ba ka da control, ba ka isa ka shafi iskar Allah, kana da control? Ba ka da shi. To kaga duk waɗannan shi ba a tashin lada ba. To wanda aka a tashin lada, tunda har ka iya wancan ba ka da zaɓi, to wannan ma ya ba ka da zaɓi, dole ne a kai kawai ka huta. Da haka Allah ya ce kar ku bauta ma rana. Shi yasa yana daga cikin abin da yake da alaƙa da wannan, akwai lokutan da an hana mu bauta a ciki, saboda a lokacin ake bautan, lokacin da rana take fitowa, tana fitowa ne a tsakanin kamar shedan guda biyu, haka lokacin da take fadawa. To a lokacin wasu suke bauta. Shi yasa kuma addinance sunna ta zo cewa an hana mu bautan Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci, musamman lokuta guda uku, har binne mamatan mu an hana mu, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce cewa kar ku yi sallah lokacin da rana take fitowa, haka nan kar ku binne mamatan ku, haka lokacin da take tsakiya, haka nan lokacin kuma da take kan faɗuwa, kar ku yi sai ta riga ta gama fitowa ta daga. Haka nan lokacin da ta tsaya a tsakiyar sama kafin ta karkata, daidai lokacin azahar za ta shiga kenan, to kar ku yi sallah, kar ku binne mamata a lokacin da su sallar gawa sai ranar ta karkata. Haka lokacin da take kan Yau ɗin nan za ta faɗa, to daidai lokacin an haramta, saboda daidai lokaci ne da masu bautar rana suke bauta. Shi kuma ko da yaushe musulunci za mu duba za mu ga yana ƙoƙarin saɓa ma kafirai a duk yawanci abubuwa da suka shafi musamman ibada. Sai dai abin da yake ba ibada ba shi ne. Sannan wala lil qamar, haka nan kar ku zama to masu bautan wata, su ma akwai masu bautan wata. Sai Allah ya ce wala tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, ko sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada ne ga ubangijin da ya halicci su rana da wata da guda biyu. Ka je ka kama masinjan local government ga shugaban ƙasa, kaga ai akwai ƙarancin hankali. Ka kama masinjan local government a wani office ko kuma wani masinjan mai anguwa, ga kuma shugaban ƙasa a wajen, wanda ya kamata ka kama? To wannan misalin a ɗan matso da shi ne, amma ba wai ya yi daidai ba, ya wuce a haɗa Allah da wani halittarsa ko kusa. Hasha Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Da haka lallai Allah shi da ya halicci rana da watan su ya kamata a bauta ma, ba rana da watan ba, domin su ma halittarsa aka yi. In kuntum iyyahu ta'budun, in har kun kasance fa da gaske Allah ɗin kuke bauta ma. A nan kuma in muka duba wannan siyakin magana ƙarshe ya kore duk wani wanda zai ce ya ji ba Allah ɗin ya yarda Allah Allah ne, kamar yadda kafiran Makka suka yi kirari, kuma ya yarda cewa shi ya halicci sauran halittu, to amma bai bauta ma Allah direct ne saboda shi kaza kaza ne, yana bauta ma waɗancan halittun ne domin su kai saƙon shi wajen Allah, domin su sada shi da Allah, tawassali ko me ko makamancin haka, sai ai suna tawassali ne ko suna kamun kafa ne. To wannan magana na ƙarshe ya rushe wancan na kar mutum ya zo ya ce a ai saboda kamar yadda kafiran Makka suke cewa la na'budu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ai mu ba muna bauta musu ba ne ba ce kawai muna bauta musu, mun san ba su ne suka yi halitta ba, a'a muna bauta musu ne su kuma su kusantar da mu ga Allah, saboda mu ba mu kai matsayin da za mu roƙi Allah tare ko mu bauta ma Allah tare ba, ga mun bauta musu kuma sai su kai namu bukatun wajen Allah. Wasita kenan, sun sa wasita tsakaninsu da Allah. Mun gane kamar yadda a duniya wani kila yanzu kai kana talaka ba ka da hanyar ganin shugaban ƙasa, a musamman a irin waɗannan abubuwa irin tsarin irin namu na yanzu. Ko ba irin tsarin na da ba, da aka manzon Allah guri za a gan shi. Ko irin su Umar sai ka ga Umar da kake ji, sai ka zo ka same shi cikin mutane ko ka gan shi ma haka yana zaune a gindin bishiya ba ma san shi ne shugaban ƙasan misali. To misali a irin wannan tsarin namu na yanzu, ai kaga ana kamun kafa. Kila kana son ganin shugaban ƙasa ko protocol ko kuma wani da yake kusa da shi wanda shi ne zai iya maka hanyar da za ka gan shi a baka appointment da za ka gan shi ko wani abu misali. To sai suka ɗauka Allah suka jawo shi suka sa mai irin wannan cewa shi ma ai tunda abin nan ne bari a sa mai wanda za su, kuma sai su rasa wanda za su ɗauko, sai ka ga sun ɗauko wani ma sai ya ɗauko wani kaskantaccen abu, misali mutumin da zai ɗauko abin da bai motsi, jari abin da yake bai ma motsi, kila ma shi yanzu ya kirkire shi da hannunsa, kamar yadda suke aikatawa ka ga wani har ɗan irin gunki tafi da gidan nan naka sai a yi, ko a yi na abinci ko wani abin da yake yana iya abin nan sai a yi hoton su yi bitin-bitimin shi har na dabino ko wani abu sai a ce bari a yi shi temporary tunda dai tafiya da shi ya fi sauƙin riƙewa. Wanda in mutum yunwa ta kama shi ya shiga halin ni'yasu sai ya cinye Allah, ya cinye gunkin. To kaga ina abin nan, kaga akwai rashin hankali. Ko shi yasa Allah ya ce irin waɗannan gumakan inda kuda zai zo kansu ya musu kashi ya yi kaza ba sa iya jurewa kansu komai. Ko kamar yadda ina ganin wani hoto a Facebook misali, an yi ambaliyar ruwa ga irin yan Indiya ɗin nan mutum Ya ɗauko gunkin yana ya ɗauko gunkin ana da ana da komai an ɗauko ana kar ambaliyar ruwa ya cinye gunki. Suna tserata da gunkin ma ya ɗauko gunkin. Shi gunkin bai tare musu ambaliya ba. Kuma sannan yanzu shi wanda yake bautan gunkin shi ya ɗauko gunkin, shi ne mai taimakon gunkin. Kaga kuma a haka sai ka gan shi yana ƙera wasu abu yana abin nan. Kai yanzu bai ishe maka ka gode ma Allah ba. Dukkan sai ka ga kuma wani gaba ɗaya duniyar ya tafi, shi wancan shi ne ke burge shi. Shi Allah bai ba shi komai a duniya ba. Allah su sun yi rako ne duniya, su wanda su aka ba duniya. Ya iya kirkira kaza, yana kirkira kaza, yana cikin daula kaza, amma duk ya manta mutumin nan bai da hankali ko na sule biyar. Ko da ana ganin profeso ne ya yi kaza kaza, profeso ne a waje kaza, authority ne fanni kaza, yana da ya samu duniyar da menene da su ake ji da su, amma duk ya manta wallahi zero ne hankali shi. Saboda bai iya tunato wanda ya kamata ya bauta ma ba, yana bauta ma abin da bai iya taimakon kansa ballantana ya taimake shi, sai dai shi ya taimaki Allah nashi. Kaga yanzu su suke iya taimakon Allah, tunda mutumin da ya ɗauko yana ƙetarewa da Allah shi ruwa, kaga ba zai iya agaza mai da komai ba. To lallai wannan yana nuna mana lallai wallahi ka ɗauka kullum ba hikimar da ta wuce da musulunci a duniya. In Allah ya gamsu, Allah ya iya haska maka ka gano cewa Allah ɗin shi ya kamata ka bauta ma, ba ni'imar da ya wuce wannan, babu kuma mai hankali duk duniya irin ka. Duk wani nakasu da aka samu, wancan bai isa ya kai ya warware wancan hankali ya gano wanda ya kamata ka bauta ma. Duk wani kuma wanda ka gan shi in ya kai kowa ya fi kowa tunani da iya fasaha da hankali, to in ka kai ƙarshe za ka koma ka samu zero ne, duk hankalin da banza ne, saboda asalin abin da ake kira hankali a kai duk ya riga ya rushe, wancan duk propaganda ne. Yasa za ka samu waɗancan masu ilimin su philosophies da sauransu wanda suka gabata a nan baya ka ga su karɓa su wane, duk ɗan ka kai ka dawo su ce in kaza ne kaza ne, a ta saƙa maka magana da za ka zo a nuna maka ma ba Allah. Duk sai ka samu in ka duba yanzu ina suke, mai abin su ya iya samarwa a duniya, ba wani abu. Su kansu turawan in banda a su kansu yanzu sun riga sai dai kawai mutum kawai ilhadin shi da tsageren shi ga Allah kawai ya sa wani abu, amma a cikin zuciyar shi wallahi ya gane cewa ya san ba gaskiya suke ba. Amma yanzu sai ka ga wani gashi kila an haife shi musulmi, washi ya ɗan ɗauko ya fara boko ɗan cokali, bai kai ko kusa da abin nan ba, wani ka ga shi ma wai shi ba ya ma yadda ba Allah ne. Haka kawai shi yana ganin wai shi ɗan boko kaza kaza, an ɗan kawo mai ɗan waɗansu abu ɗan kaɗan an dilmiya kwakwalwar shi. To ba Allah, amma kuma inda aka tambaye shi akwai soyayya zai ce me ina yake, ina farin ciki. Kaga waɗannan wani abu ne ɗan firamare wanda ma bai shiga ko wanda bai taɓa zuwa makaranta ba zai kada sha'awa. Kaga hankali ba hankalin da ya wuce na mutum musulmi. Wallahi mutum ya gano ne Allah shi ne Allah kuma shi ya cancanta a bauta mashi kaɗai, ba mai hankali a duniya gare shi. Kuma ba ni'imar da ta kai wannan duk duniya, duk wani ni'ima za ta biyo bayan wannan. Allah ka dawo da mu akan tauhidinka. Da haka ratse mutum ya bauta ma wani Allah da niyyar ko shi zai sa da shi zuwa ga Allah, Allah ya riga ya rushe wannan. Shi yasa larabawan garin Makka ka tambaye su waye halitta, za su ce maka Allah ne, waye kaza, waye kaza, waye kaza, waye mai duniya da abin da ke cikin ta, waye mai kaza, duk za su tabbatar maka Allah ne. Kafin Makka na wancan lokacin sun fi wasu daga cikin wanda ma wani yana kirarin musulunci a dan su da a ɓangaren rububiya ba su da matsala. Duk ka tambaye su za su ce Allah ne. Kawai wajen to wa za a bauta mawa, wajen kaɗaita Allah da me da ayyukansa za ka samu ba su da matsala sosai. Amma idan ake samun matsala wajen kaɗaita Allah da aikin bayi wajen rububiyya na biyu da na uku a kasa kashen tauhidi. Amma na farkon rububiyya ba su da matsala, wa yake halitta, wa yake ba da arziki, wa yake kaza, duk sun yadda Allah ne. Amma ta yaya za a samu wannan ko abota ma Allah da wannan ni'imar da ya samar shine matsala. To Amma ne yanzu wani za ka ga yana kira musulunci, amma waɗancan ya sun ce ma Allah waɗancan. Wa ake azurtawa? Sai ka ga yana ganin wanda yake azurtawa. Ina aka tambaye shi zai ce ai wani ma yana iya kaza. Ya ɗauko sufofin Allah na rububiyyan ma bai bari ba sai ke ba wani Allah. Lallai ya kamata mu dawo hankalin mu. Allah ka tabbatar da mu da diga mu akan tauhidi har zuwa ranar da Allah za ka karɓa mu. Da haka wannan kenan. Malam yake cewa salatul kusuf, sallan kiswewar rana, sunnatun mu'akkada, sunna ce wanda take mu'akkada, wanda an ƙarfafa ta, ba ordinary sunna ba ne, a'a, sunna ce wato mustahabbiya ake magana da mandubiya ce, an ba farilla ba ce, amma tana da ƙarfi. Mun gane ko? Da haka bittifaqil ulama, kuma da ijma'in malamai cewa wannan sunna ce mu'akkada. Yace wa daliluha as-sunna thabitatun an rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalili akan tabbatuwanta cewa sunna ce ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kusuf ayatun min ayatillah, ka kiswewar rana aya ce daga cikin ayoyin Allah. Shi kanshi a ce rana ta kiswe, to wani aya ne, alama ne daga samu nuna alamar cewa Allah yana nan. A ce yau ga rana ta kisbe ɗin nan, to alama ne na Allah ya nuna maka cewa yana nan. Ga duk mai hankali, ko ba musulmi ba ne, yau ya ga wannan ranar da zai fito ya kafafa ya yi tsiyan shi, sai ya ga ta hasken ta ya yi shi gaba ɗaya ko sashi ya fara dishewa. Shi kanshi ya kamata a ce in dai mai hankali da ɗan sauran hankali a jikin shi, za ka ga ya dawo ya ji a jinin jikinsa. Dan ya san yanzu in aka sunce hasken ya zai iya yin rayuwa, tunda Allah ya alaƙanta rayuwar da hasken rana. Hatta wannan tsiran ba wai mu kaɗai ba, jikinka yana buƙatar rana, hasken ranar da sauransu, ba kai kaɗai ba, hatta abin da kake iya rayuwa na ci da sha da shi, wanda kake iya ci, yana dogara da rana. Tsirran nan da ake ba da su, ba su ne abincin namu ba, su kansu suna dogara ne da rana. Dan in ba rana sai ka samu ba za ta yi ba. To kaga ya za ka yi karatu? Kaga lallai dole mai hankali ya firgita in ya ga rana ta yi kusufi. Ya ce min ayatin lahi yukawwifu Allahu biha ibadahu. Allah kuma yana yin haka ne domin ya tsoratar da bayansa da wannan kiswewar ranar, dan ka gane cewa kuna fa zunubi. Allah yana muku me? Yana muku alama, yana tunatar da ku ne cewa lallai kuna saba, kuma ina da iko da damar da zan iya muku abin da zan yi. Da haka wannan alama ce, kamar ɗan sako ne a turo muku cewa ku gane, mai hankali ya koma ga Allah ya gyara. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba mu kasance muna turo da wata aya ba sai don tsoratar da bayi su gane su gyara. So da dama sai ka ga wani su ce ma annabawansu inda gaske ne kamar da kaza mana a turo man da kaza. Shi ne Allah yake cewa mu kasance masu turo ayoyin ba sai don tsoratar da bayi. Wani daga nan kuma za a halakar da su. Dan ƴan baya su su zamanto shaidau kuma su hankalta da ɗan abin da ya faru da ƴan gaba. An ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa ko wani shi a wannan za ta hallaka shi yasa aka ce za mu ba da shaida kan ga al'ummomin da suka gabace mu a baya, suka gabace mu ƴan gaban mu. Mun gane? Saboda ne shi kuma manzon Allah ya zama shaida a kanmu, saboda alƙur'ani da aka ba mu, an ba mu labarin yanzu ka kana da labarin Fir'auna ciki da bai. A dunkule Allah ya riga ya kawo maka labarin Fir'auna in summary, duk wani abu da kake buƙata a labarin shi in summary ya kawo maka, in dai zai amfani ka ya kawo maka dan ka ɗau darasi da shi da al'ummarsa. Haka sauran adawa, samudawa da sauran duk wani wanda ya shuɗe an baka labarin shi dan ya zama izina. Shi tunda an kawo masa ayoyin Allah bai zama izina gare shi ba, to daga cikin ayoyin Allah sai aka halaka shi. Kai dan ya zama kuma kai aya ne gare ka kai dan baya. Shi yasa wani wajen sai ka ji Allah ya ce shin ba za ku yi tafiya a doron ƙasa ba, ga kufai ɗin su nan ko ga wajen nan da za a ce maka kai a nan gari A daidai wannan wurin nan ne garin da suwa da suka zauna, nan yankin nan ne halitta kaza da aka turo annabi kaza suka zauna da shi da mutane, nan ne suka yi wannan ta'addanci. Sai ka ji an ce maka nan ne aka halakar da mutane annabi Lut da suka yi ta'addancin da suka yi, nan ne ruwan tufa da ya samu. Sai ka ji an ce maka nan ne kuma aka kiswa mutane kaza, aka musu kaza nan. Sai ka ji an ce ai wajen ma har yanzu da alamar kaza a wajen. Shi yasa manzon Allah in ya zo irin waɗannan kufai ɗin za a wuce, sai ka ji ya ce kowa a yi sauri kar ma a riƙa, saboda waje ne da Allah ya yi azaba a wajen. Kai ba abu mai hankali ba abun ka tsaya ne kana ka tsaya kana abun da kamar ka amince ma irin wannan azaba. Shi kanshi wajen yana da kaga duk waɗannan ayoyi ne gare mu yan baya. Dan haka Allah ya turo ayoyinsa ne domin lokaci ko bayan lokaci ko a wannan zamani sai ka ji an ce ai an ga kaza ko alama kaza na wani abun ban mamaki ya faru, ba dan wani abu ne, Allah ya maka ne dan ya zama to aya. Wani abu kuma ya zama to na firgita ne dan ya zama to sai ka ji an ce an girgizar ƙasa. Kai yanzu misali ka ji ƙasa ta yi girgizi, ka ko da a kaddara waɗansu ba su nitse ba ko gini bai rushe ba, ka ji ta yi ɗan tantantan ta dawo ta tsaya normal. In kai mai hankali ne ya kamata za ka ji ka firgita, za ka san cewa ka ya kamata ka koma ga Allah. A yanzu baka ga manyan ƴan ta'adda da za ka ga mutum kila wani an haɗa shi da Allah lokacin da yake ta'addanci shi, in ma ka haɗa shi da Allah sai ƙara ba, kamar ka hura mai wuta, kamar ka ƙara mai allura. Amma yanzu da wata ɗan karkare ko wani ɗan ciwo daga cikin cututtuka Allah zai ɗan sa mai, kai ko da wata ƴar malaria ne ɗan zafi ta ɗan kama shi, a zo ana ƙara mai ruwa yana abin da yana jin kamar ba zai kai ba, sai ka ji ya fara wayo Allah na. Ko ba ku gane haka ba? Eh, sai ya fara wayo Allah a lokacin shi ba da an haɗa shi da Allah, inda ka san ka ƙara mai wata jiya ne wajen ya aikata abin da zai aikata, irin wai shi bai ji. Amma yanzu sai ka daina ce wayo Allah, Allah ma ba naku ne shi kadai, Allah shi kadai banda ku. Wayo Allah na Allah ma na shi kadai. Kaga a nan ya nuna maka cewa ne Allah ya taba shi, aya ne daga cikin ayoyin Allah, an taba shi don ya dawo. Ko da ko ba a fatan baki ko abin, amma a daidai lokacin yana ganin kawai zai bar duniyar ne, shi kanshi ya san babu wani dole ya dawo yau Allah shi kadai, Allah ma na shi ne shi kadai banda ku. To lallai Allah yana saukar da ayoyinsa ne don ya tsoratar da baya su gane cewa yana nan, ba wai ya gaba da ba ne kawai ya musu daurin talala ne. Kawai da yake da rabo ya gyara, wanda kuma bai da rabo a kama shi da wannan laifin shi kenan. Shi yasa ba abun burgewa ko ka hujja ba ne ka ce ai mu nan gashi mana ƙasa kaza sun fi mu ta'addanci, sun fi mu bijire ma Allah da saba ma Allah, amma gashi sai samun shugabanni na gari suke, sai jin daɗi suke, sai kaza. Kai yanzu da ake taɓawa, to ka ɗauka cewa kai ake ma notice. Su da ba musu notice ba ake barin suna shanawa. Allah ya ce sai har sun kai ga lokacin da zuciyar ta kuyi suna ganin ma suna da iyawa, suna da kaddara, suna da iko akan ma duniya, da ka san ma su suke juya duniya. Ka san akwai wanda suke a yanayin rayuwarsu da yadda suke gudanar da abubuwansu da yadda suke takama, kai ka san suna ga kamar inda ka san su suke da kansu, inda ka san ba Allah yake da su ba, su suke iya juya duniyar, Allah ma bai da iko. To sai sun kai irin wannan jami'in imanin nasu ta gama sun cewa duniyar ta yi musu koriya fashau, sai a kama su kuci a can lokaci guda. Allah ya kama su cikakken laifin su je wajen Allah, ba magana cewa za su yi prison a wuta su iya fita wata nan. A'a, na dindindin za a dawwama ne a wutar da cikin muguyan mu azaba wanda take ba ta musuntuwa a cikin wutar jahannama. To kai ko yanzu da Allah yake maka notice kana ɗanɗana a duniya, in kai mai imani ne ka yi haƙuri, wannan ɗanɗanawa sai ka ga kankara ne na zunubai. Kuma notice ne gare ka, sai ka ga mutum ya dawo ga Allah subhanahu wataala. In da yana aikata abu sai ka ga ya fara tunanin ka ya kamata na gyara. Kaga ya ce riba ko bai ci ba. Shi wancan da aka bar shi sai ga ai shi wallahi kaza kaza, domin a ɗabi'an ɗan adam yadda Allah ya programming ɗan adam, jikin ɗan adam, Da zuciyarsa, rai ko da yaushe ta shiga takura ta fi dawowa ga Allah fiye da in tana cikin yalwa da raha'a, ba ta fiye dawowa ga Allah ba in mai tafiya. Amma iya tsiyan ɗan adam, kamar yadda na kawo wannan, kaga zai ta tsula tsaye shi kuma an haɗa shi da Allah bai san, amma ana taɓa shi, ran shi ya shiga kunci, sai ga ya dawo ga Allah, yana kiran sunan Allah. In kila wani an kira sallah ko bai ma amma yanzu sai ka ji yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ji kamu. To da haka lallai in Allah ya jeho aya, kar mu bar ta tafi a banza, mu yi tadabburin ta, mu yi ƙoƙarin dawowa ga cikin hankali. Allah ka rabautar da mu. To da haka malam yake cewa walamma kusifat ash-shamsu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-masjid musri'an fazi'an, musri'an fazi'an. Lallai yayin da rana ta kisbe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga masallaci da sauri sauri, a fusace, a gigice, hankalin shi ya tashi matuƙa. Mun gane? Ya jurru rida'ahu, inda za a nuna maka waye yana daga cikin koyarwar manzon Allah wurin sa tufafi ina yake sawa zuwa ƙauri. Haka tufafin manzon Allah yake, kamar yadda ya zo ɗaya daga cikin sahabbai ce ka anni anzuru ila saƙai, lokacin da yake ba da labari ya ce ya gan shi cikin riga up and down set, jajaye sama da ƙasa, ya ce kamar a yanzu ina ganin farin ƙaurin manzon Allah wajen da rigan ko wannan nashi ya tsaya. Haka ko yaushe za ka samu rigan manzon Allah haka yake sawa. Kuma ya ce kar rigan mutum, ya ce mafi ƙaranci, ya ce ma asfalal kamar da binna, duk abin da ya kasa da irin sawa yana wuta. To amma a wannan, saboda manzon Allah ya fito cikin gigicewa, lokacin ya fito ma lokacin shi yana jin ƙasa, bai san, saboda in kai yanzu ai kana iya tuna kaza ne in kana cikin hankali, amma in ka tashi a firgice baka ga Allah ka tsare mu wanda in gobara ta same su ko wani abu, sai ya fito cikin kamannin da ba ka iya tunani ba, saboda ina ai ba ta wanda yake ba. Mun gane? Kuma wannan zai nuna maka da manzon Allah ya ce za a tashi tsirara maza da mata na ya ce yanzu maza da mata, ya manzon Allah, a filin kiyama namiji yana kallon mace, mace na ya ce ai al'amarin haka yawon ya wuce haka da na Aisha, ina ma ka ma san mace ne kusa da kai. To ko a duniya in wahala ce ai ba ka gane wannan mace ne kusa da kai, ai ana cikin jin daɗi ne ake ganewa ko. To dan haka manzon Allah ya fito har yana jin izarinsa saboda ya fito a firgice. To haka wani lokaci Abubakar shi ma ya fito a girgice, aka ce rigan shi yana jan ƙasa yayin da abu kaza ya faru. To waɗansu sai su yi amfani da wannan, ai ga wani ma wai ya fito da abin nan, ya fito ya rigan shi yana jan ƙasa, sai suka kafa hujja da wannan wajen wai ai in ka ja ba laifi ba ne, sai in ka ja da girman kai. Wa ya ce maka? Kuma a ƙa'ida ma na shari'a, in maganar manzon Allah ta zo da aikinsa, me ake gabatarwa? In ma sun ci karo kenan. In an kai a matakin farko na haɗa hadisai ko haɗa sunnonin su yi aiki ya ta'azzara, in an kai za a kai ga ɓangaren rinjayarwa, in an kai duk za a tafi a'a akwai nasu ba akwai nasu da masu ne, a'a an rasa ganewa. In an kai ga irin waɗannan, hatta kai wannan jami'in wanda ake gabatarwa da aiki da magana, ana gabatar da magana. In manzon Allah ya ce kar a yi kaza, to shi ake fara gabatarwa. In an gan shi ya yi kaza, tunda a ƙa'ida in manzon Allah ya ce a aikata kaza na umarni wajibi ne, in ya hana kaza haramun ne. To in ko ya an gan shi ya aikata kaza ɗin nan, to yanzu ana ɗaukar shi halal ne. In ko an gan shi ya hana daga yin kaza, in ba umarni ya kar a yi ba, ana ɗaukar shi mai makaruni misali. Mun gane? To kaga ana gabatar da aiki magana akan me, akan aiki. Kaga bai kamata a su tunda har shi ya ce kar a yadda a yi kaza, ga ma hukuma ne a tacin da waɗannan Kaga tawili ne mutum yanzu yana cewa ai Abubakar an samu ya jarime shi ma, an gan shi ya jarime shi a ƙasa. To wani irin ja, a wani lokaci, me dalili? Ya isan ma ya soke maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma shi manzon Allah da ya faɗi, kaji a wannan saboda firgici da abin nan, domin manzon Allah ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsoron Allah. Yadda ya ga wannan ayar Allah ne, sai ya fi kowa sanin irin musibar da take ciki. Da haka sai ya fi kowa karɓuwa, sai ya fi kowa jin tsoro. Ko innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, sani wanda ya fi kowa jin tsoron Allah su ne wa? To akwai wanda ya kai manzon Allah sani? Ba. Shi yasa kowa, shi yasa wani lokaci sai ka ji ya ce ana atqakum lillah, ni na fi ku tsoron Allah. Da haka shi yasa ya fita ya je masallaci a firgice, fa salla bin nas, ya je ma mutane sallah. Wa ya ce wa akhbarahu annal khusufa ayatun ko ayatun min ayatillah. Ya ba su labari bayan an gama sallah, ya musu kutuba. A kutuba shi yake cewa sani cewa kisfewa na rana aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, kuma Allah yana tsoratar da bayansa ne da kisfewar rana. Duk mai hankali yana hankalta. Wa annahu kada yakunu sababan nuzuli azabin nas, kuma yana kasancewa kisfewar ranar da yana iya zamantowa ɗaya daga cikin sababa ne na saukar da azaba ga mutane. To kaga manzon Allah ya san yadda yake ji da al'umma, komai kan ya ce ummati ummati, ya ga abin da yake ɗaya daga cikin sababa ne da zai iya zamantowa daga wannan kisfewar ranar shi kenan azaba ta sauka ga al'ummarsa. Dole hankalin shi ya tashi, domin ya fi ka san kanka, sallallahu alaihi wasallam. Wa amara bima yuzilu, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da abin da zai kusar da wannan azaba ko kuma sababin azaba, tunda ɗaya daga cikin ayoyi ne na Allah wanda Allah ke tsoratar da bayi, kuma yana iya zamantowa ɗaya daga cikin sababin saukar azaba. To sai manzon Allah ya ba da magani, ga maganin da za a iya kushar da wannan. A lokacin in ka ga dama ko sun ga dama da tankan yaƙi da menene da duk wani abu da makamai da dabarar yaƙi, mutum ya yi maganin shi ba babu. Kamar yadda magabata, ɗaya daga cikin magabata yake cewa ba a tinkara ko yaƙan wato azaban Allah da makami. Da me ake yaƙan azaban Allah? Da komawa ga Allah da addu'a, su ne makamin. Amma iya wani makaminka, in azaban Allah ta zo ko annoban Allah ta zo, ba iya yi. Yanzu ba ga corona ba, ba sai da Allah ya kawo ko ina makaman yaƙi, ina kaza. Hasali mu nan da muke da ba mu da galihu, ba mu da waɗannan, sai Allah ya takaita mana, mu ne kuma yin gatan Allah. Ko su can da suke gadara da duk wani ƙwarewa, guraren da suke gadara da duk wani ƙwarewa nan, yadda suke ganin ma kamar su suke iko da duniya, sai gashi a wajen su take suna ji suna gani bayan da za su yi da ita, ƙwayan da sai an sa microscope a iya ganin ta, ta yi fata-fata da su. Kaga ashe ba da makami ake yaƙan me azaban Allah ko hukuman Allah. A'a, da me ake yaƙan hukuman Allah? Ana yaƙan hukuman Allah ne da rabewa ga Allah, a koma ga Allah din, a makale, a nuna cewa ba wanda ya isa sai shi din, a madaidace mai, a roƙe shi, shi ne makamin. Na haka ba a mara. To menene magungunan da yake kusa da azaban Allah? Shine sai aka kawo maka fa amara bis sala, yayi umarni da ayi sallah. A lokacin ya tattaro su suka yi sallah inda husuli, yayin da aka samu ciskewar ranar. Me ake addu'a? Ba zuwa ake ana wayo Allah ko a yi a ta yin wani abubuwa ba, a sallah ake zuwa ne. Mun samu duk wanda yake ya ɗan wuce shekara irin 40 zuwa sama ko ma 35 zuwa sama, za ka iya samu, za ka ga ya san zamanin lokacin da in an ce an samu kisfewar rana ko wata, waɗansu abubuwa ake yi wanda yake ba sannan ba, waɗanda suke ma an zan za a ga musu na al'ada ko ga ba shi ake ba.
Sallah ake zuwa a yi. Wa du'a, da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ka zo ka ta maraice ma Allah kana roƙonsa, ana addu'a. Wal istighfar, da neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ka zo ka ta istighfar da laifuka, wancan na yi, wancan na yi, ko ina ko a ta tuba ma Allah, ana roƙon Allah gafara na zunuban da aka aikata har ya fushi ya juyo mana sai har Allah ya zama to ya ɗauke wannan azaba. Mun nuna kaskanci mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadaqa, da yin sadaka, sadaka tana kusa da musiba. Ɗan uwa, lallai yana daga cikin garkuwa ma, ko kuma in musibar ka faɗa cikin, yawaita sadaka. Kuma ba wai in aljani wani ko bokawa ne ya ce ba, je ka yanka kaza kaza ko kuli, ka yi sadaka da nono ga almajirai ko ranar kaza, ko ka ɗauko a samu yara a raba musu kuli kuli guda kaza, duk wanda ka yi wannan dokokanci kuma aljanu ake ba, kuma shirka ne. A'a, sadaka ba laifi, malami zai iya cewa ka je ka yawaita sadaka, amma ba zai specify maka ga abin da dole sai ka yi sadaka da shi ba, ko kala kaza, ko adadi kaza, ko a rana kaza, ko kuma ka ba mutane kaza ba. A'a, zai umarce ka ka yawaita sadaka, sai dai in condition ne a musamman kamar wannan halin da ake ciki, ya ce saboda halin da mutane suke ciki musamman a wannan lokacin ka yawaita sadaka. Kaga ba wai dan wani abu ne na to, amma in kaga an ce wai ka aikata kaza, ko in buƙata kaza ta biya ka yi sadaka da kala kaza, ko naira kaza, ko a faɗa wani ɗan adadi a wannan aljani, kar ka yadda ka faɗa wannan tarkon, sun ce imani gaba ɗaya yake. Allah ya sa mu dace. Da haka lallai a lokacin ana umarni da a yawaita sadaka domin Allah ya yarda da mutane, ya ɗauke musiba. Wal itqi, in lokacin baya ne yanta bayi, mun gane ko, wa ghayr zalika min al-a'mal as-salihah, da wani wannan daga cikin dukkan wani nau'in aikin alkhairi. In dai ka san aikin alkhairi ne da Allah yana so ya yarda da shi, to lokacin ana buƙatar kowanne ya je fantsama jin a daidai lokacin bayan an gama sallah. Ko da sallan za a fara zuwa a haɗa a yi, to bayan wannan sallan da sauran ayyukan alkhairi, ko da an gama sallan ranar bai riga ya bayyana ba wata, to ba za a sake sallan ba ne, sai a je a fantsama waɗannan ayyukan kuma da duk wani aikin alkhairi da yake iya sa Allah ya yarda da mutum, mutum ya je, kowa ya je ya fantsama ya yin abin da zai iya, abin da yake kan mutane kenan. Hatta yanka shifa ma bin nas, har abin da ke tattare da mutane da kiswewar ranar ya bushe, Allah ya ɗauke shi, ya yaye shi. Wa bil kusuf, yana daga cikin fabil kusufi tanbihun linnas, a cikin kiswewar rana akwai fadakarwa ga mutane, wa takhwifun lahum, da tsoratar da su, liyarji'u ila Allah, domin su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Wa yuraqibu, da kuma komawa taka tsantsan ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, suna monitoring abin da suke aikatawa, kar su fada nan yayi daidai su fada nan, yayi kamata ya kamata su sa kafansu a nan, su rinka taka tsantsan suna muraqaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu fil jahiliyya, ya kasance a zamanin jahiliyya, ya taqiduna anna al-kusufa innama yahsulu inda wuladati azim aw maut azim. Ya kasance a zamanin jahiliya, mutanen jahiliya suna kudurta cewa a aqidansu cewa in kaga rana ko wata ta kisfe, to an haifa wani babban mutum ne, ko kuma ranar wani babban mutum ya bar duniya, Allah ya karɓa rayuwarsa. Wannan shi ne aqidar mutanen jahiliya. Fa abdala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika al-i'tiqad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata wannan i'tiqadi ta hanyar umarnin Allah a shari'ance. Aka nuna wannan aqida ƙarya ne, shaci faɗa ce, ba daidai ba ne ba. Allah bai in rana ta ko wata ta kisfe ba wannan ne dalili ba. Ai wannan shaci faɗa ne, yana da kyau tunda Allah shi yake turo da abu, a bari Allah shi ya faɗa dalili, ba haka kawai mutane shaci faɗa a kirkiro a faɗa ba. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ya busa, ta yaya ya busa? Wa bayyana hikmatan ilahiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hikiman Ubangiji madaukakin sarki Allah subhanahu wa ta'ala fi wusulil usul, a wajen wato saduwa ko kuma faruwan wato kisbewar rana.
Ko wata ya faɗa dalili, ga dalili daga Allah subhanahu wataala, shi Allah da yake sa rana ko wata ta kisbe, tunda dukansu mudabbiratun bi amrihi, dukansu suna wato gudana ne, dukkan halittun Allah suna gudana ne da umarnin Allah. Kai ɗin nan Allah ne ya so ka zo nan, akwai masu tafiyar da jinin jikinka da komai da gaɓoɓinka Allah ne. To haka rana da wata, shi yasa ba sa gardama. Da wani ne sai su mai gardama, Allah ya halice su yake gudanar da su kullum, fito ki fito, haske kaza, kai ki haske, ki kisbe, duka da umarnin Allah ne. To shi Allah da yake sa wannan sai a bar shi ya faɗa dalilin da yasa yake yi, ba wani ɗan adam kawai da molanka ya faɗa ba. Mun gane? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dalili. Mun gane? Na'am. Malam ya ce qadarawa al-Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da sun ruwaito hadisi min hadisi Abi Mas'ud, daga hadisin Abu Mas'ud al-Ansari Banansari, Allah ya kara masa yadda, kwale yake cewa in ka sabata shamsu yawma mata Ibrahim bin nabiyillah sallallahu alaihi wasallam. Rana ta kisfe ranar da aka haifi, a ranar da Ibrahim dan annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya mutu. Mun gane? Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, suna faɗin abin da suka saba a jahiliya, in ka sabata shamsu li mawti Ibrahim, ai rana ta kisbe ne saboda mutuwar Ibrahim. Ibrahim ba babba, yana ƙaramin sa, dan ƙaramin sa sosai ma, amma ma'ana ai dan annabi kowa ya san babban mutum ne. An yi rasuwa gidan babban gida ko? To dan haka sai suka ɗauka wannan rasuwar da aka ma annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin kisbewar rana ke, kamar yadda suka saba gudun cewa a jahiliya. Dan haka ko da suka faɗi wannan magana, faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Lallai san cewa rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, la yanqasifani li mawti ahadin wala li hayati, ba sa kisbewa saboda wato mutuwar wani ko dan rayuwarsa, ko dan a ce wane yau ya mutu shi yasa rana ta kisbe. A'a, ko yau wani an haifa wani shi yasa rana ta kisbe, ba a wannan. Fa idza ra'aytum dhalik, idan kun ga wannan abin da ya faru da rana irin wannan na kisbewa, in kun ga haka, to fafza'u ila zikrillahi wa ila salat, ku yi gaggawa, ku fantsama, ku zabura zuwa ga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yin sallah. Abin da ke kanku kenan, ba abin cewa kuna tunanin ai wani saboda an haifa wani kuma, a'a, ka firgita ne ka je ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka dinga ambatan Allah, kana kai sallah. Abin da ke kanka kenan. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisi na daban, fi sahihai, a Sahihul Bukhari da Muslim din da ya ila yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadu Allah wa sallu hatta yanjaliya. Ku zamanto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a, ku roki Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ku yi sallah har ku tayi waɗannan ayyuka har sai lokacin da ranar ta kwaranye ta hude, Allah ya fitar da haskenta. Abin da za ku ta yi kenan, kar ku gaza, a ta yi ne har sai Allah ya, to nan ne sai ku samu kwanciyar hankali. Wa fi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari kuma ya zo an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari kenan, bayan yake cewa hadhihi ayat allati yursalu Allahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadhihi ayat, waɗannan ayoyin, allati yursalu Allahu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko su, la takunu li mawti ahadin wala li hayati, ba ta kasancewa ko ba sa kasancewa dan wato mutuwar wani ko dan rayuwarsa, walakin Allah yukhawwifu biha ibadahu, sai dai Allah yana tsoratar da bayansa ne da ta hanyar aiko waɗannan ayoyi.
Fa idza ra'aytum shay'an min dhalik, in kun ga wani abu na daga haka, ko yaya rana ko wata wani alama na kisbewa, in kun ga wani alama haka, to fafza'u ila dhikrillah, ku gaggawa ku zabura ku fantsama zuwa ga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala wa du'a'ihi da roƙonsa, wastighfarihi da neman gafararsa. Nan ya kamata mu tsaya. Ko lokaci ya yi, sai mu tashi a gaba na gaba. Da haka ne lallai wannan yana son ya nuna mana karatunmu, ya nuna mana cewa lallai komai za a yi ba a yi da molanka, ba a cewa kaza kaza ne sai in Allah ya ko manzonsa ya ce, musamman abin da yake ba kai ne kake yi ba, ko kuma abin da yake ta'allake da ibada, ba da molanka ake yi ba. Kaga yanzu abin da mutanen jahiliya suka iya, sai Allah ya nuna cewa ba haka ba. Sun ci mai baki, sun ara bakin shi, sun ci mai albasa misali a Hausance. Sun faɗi magana game da Allah bila ilmi, suka ƙirƙira ƙarya suka jingina ma Allah. Dan sun ce ga abin da Allah yake. Allah yana yin haka ne saboda an haifa wani ko mutuwan wani. Shi kuma Allah ba shi yake. Wannan ba ƙarya ba. Ƙarya ne aka jingina ma Allah. Shi yasa yake da mugun hatsari. Kaga sai Allah ya kunyatar da su nuna cewa shi ba da haka yake. Shi in yayi haka, in ya turo waɗannan ayoyi aka samu irin wannan ga dalilin da yake yi. Aka kawai ba zan faɗa kayan abu kawai na faɗa abin da ke ranka ba. A'a, a bari kai ka faɗa abin da ke ranka. Kuma alhali ni ba yau na taɓa ganin ka. Kawai na ganka, ina ganin ka ka zo misali yau na taɓa ganin ka kwata kwata a duniya nan, kawai sai na ganka da farar riga. Sai ya ce dan kaza ka sa farar rigar nan. Ai saboda ya sa farar rigar nan ne saboda akwai biki a gidan Alhaji wani. Kuma kila ma kai baka san Alhaji wani ba, ba ma gidan ka ba. Kaga ka kiran ƙarya ne da faɗin abin da ba kai ka faɗi ba kuma na jingina ma. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake ya kamata ko a wannan zamani abin da Allah ba shi ya ce ba mutum ya kirkiro ya jingina ma Allah, to bai fita daga wancan abubuwa na jahiliya ba. Dama ko a kudu ba mun ce suna nan da yawa abubuwan da suke jahiliya suke da manzon Allah ya zo ya kunyatar da su ya saba musu dan ba daidai ba ne. ‘Yan kaɗan ne za ka samu sun zo da ɗan kirki aka musu kwaskwari ba, amma da yawa manzon Allah ya saba musu saboda suna kan jahilci ne da duhu na ɓata, shi yasa manzon Allah ya saba musu. To suna nan burjik, wannan ma yana daga ciki, shi ma ya ƙara da shi. Allah ka samu dace, Allah ka kawo mana mafita, ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, ka sauƙaƙa mana baki ɗaya duk wanda yake cikin kunci da matsi, Allah ka yalwata masa, ka sauƙaƙa masa a rayuwar mu. Kuma lallai mu rinƙa yawaita faɗin mi la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Mun gane ko waɗannan lallai suna nuna mutum bai da ƙarfi, bai da dabara, mutum ya lafe ma Allah shine kawai mafita. Kuma ya rinƙa yawan ne addu'an Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahlan. Ko eh, to lallai sauƙin ake nema, kuma ba wanda zai kawo maka sauƙi wallahi sai Allah. Duk iyayen da aka kai akwai wanda bai da shi din, amma kullum Allah yana sauƙaƙa mai. Waɗannan addu'o'i din komawa ga Allah ne abin da ya kamata. Ba wai ya samu kuɗi ba ne, ba kuma wai ana tafa da shi ba ne, amma duk iyayen da rayuwa za ta zo tsanani shi sai Allah ya sauka a zuciyarsa ne da yadda za a yi ko ba yawa sai Allah ya kawo mai a rufin asiri dai babu ko ba daɗi sai Allah ya kawo mai asiri, kuma sai Allah ya sa mai kwanciyar hankali da kana'a da zai za ka ga ana yi sai dai kawai ana ta ganin wani amma wanda ba wani abu ba wai yana da shi amma kuma yana cikin kwanciyar hankali. To in ka yawaita addu'a ko ba a samu na sauƙi gaba ɗaya ba, kai za ka iya samun sauƙi. Da haka kar ka ce ai tunda duk kowa a wannan kai ma ka wata mishi shata. Kowa na ce in ba za a gyara gaba ɗaya ba kai ka gyara. In wancan ya gyara wallahi wancan ya gyara, in duka kowa ya gyara shi ke. Amma in wani bai gyara ba kai ƙoƙari kai ne naka kawai da naka ko ma kai a ɓata ma kawai duka da yawa, amma mala'ikan da zai zo ya tambaye ka tambayar da kai kaɗai za a tambaya, ba za a muku tambaya da yau ba. Ku ba da amsa a jami'i, kowa tambayar shi kaɗai za a amsa a kabari, kuma kowa shi kaɗai zai amsa. Kar ka ruɗu da yawan mutane ana kaza, Ba su ma kansu abin da za su tsere ba, kai abin da za ka tsere gaban Allah subhanahu wataala. Ko da Allah ya kaddara a kuncin rayuwar za ka mutu, amma ka je Allah gaban Allah kana shiri da Allah, wannan shi ne mafita a gare ka. Amma kar ka tsaya kana hangen wasu da sauran haka kai ka ta zubar da ladanka da sauransu. Dan akwai wanda a lahira wani ya cuce shi a duniya, a lahira kuma zai biyo shi bashi. Faɗa mun dalili, ya zo ba abin da ya sa sai mai ƙage da zagi da menene da kaza da kaza. Shi wancan din ya cuce shi a duniya, amma haka za a ta cirewa. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah bai cutar kowa mithqala zarra. In har ya cuce ka, kai ma ka zo kana cutar shi ko kana mai abin, to haka za a ta cirewa a ladanka, ana biya, ana biyan shi. Shi kuma shi ma naka ko a riƙa cirewa. In ka kai geji ka tsaya shi kenan, ba kare bin da in kuma ka wuce, to Allah ba zai zalunci ba, sai a ba da gona shi kuma ana samu. Kaga ya sha da kai a duniya, a sha da kai a lahira, kar ka yadda. Wasu ba haka ma nan ashhadu an la ilaha illa anta